Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Hali Zanen Dutse na marigayi mai alfarma Sarkin Musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE. Idan dai ba ku manta ba, mun tsaya a daidai gaban nan inda yake gaya mana abubuwan da ke sa a ji ƙarfin yi wa mahaifa hidima. Ya ce babban su duka shine ilimi. Ka watsa jama'a iliminka da abubuwan da ka sani ta hanyar wallafa littattafai da buga su da kwaɗaitarwa cikin koyo da yawaita makarantu da ofisoshi da taimakon talakawa waɗanda suke son koyo da sauran hanyoyin taimakon jama'a kan ayyuka masu amfani ga garuruwa. Misali kamar gabatar da noma da sana'a da su ciniki, kai har da tuƙin jirgin ruwa da yawo a tudu ko a ruwa da sauran abubuwan da suke ƙara faɗaɗa cigaban ƙasa da wayewar kan mutanenta. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ya ci gaba da cewa tafiya ita ce mabuɗin ilimi. Wannan karin magana ta Hausawa ba inda ta shiga kamar a wannan wuri. Mai ƙaunar ƙasarsu sosai shine wanda zai huce ba ƙasar ya tafi nemo mata abin da zai amfane ta, ya ziyarci waɗansu ƙasashe da wurare na nesa saboda neman ilimi ko ciniki ko ta sana'a, ko ya janye abin da ya ga ba a son sa a garinsu ya fitar da su ya kai waɗansu wurare ya sayar ya kawo kuɗinsu. Haka ma ko ana son abu a garinsu, in ya ga yayi yawa, mai son ƙasarsu sai ya ɗauki ragowar ya kai wata ƙasar ya sayar ya kawo kuɗi zuwa ƙasar tasu. Haka ne ga dukkan abubuwan da za su yi amfani a ƙasarsu su buɗe ƙofa arziki. Wani Balaraban malami ya ce, ka nisanci mahaifarka don neman ɗaukaka, ka yi tafiya don a cikin tafiye-tafiye ne ake samun amfani biyar: yayewar baƙin ciki da neman abinci da ilimi da kyawawan halaye da abota. Akwai masu cewa wai tafiya azaba ce babba, domin a cikin baƙunta ake tarar da wulaƙanci da azaba. Haka ne, amma dai ya kamata mutum ya san mutuwa ta fi rayuwarsa a gidan wulaƙanci ko harɗiya da hasada. Hasali dai abin da ya wajaba gare ka shine son mahaifarka da yi mata hidima iya ƙarfinka, ko da za ta kai ga barin mahaifar, don ka jawo mata abin da zai amfane ta. Abin da zai cuce ta ka kore shi, wannan zai kyautata halinka ya jawo maka cikakken arziki. To za mu tsallaka girman kai. Girman kai ai rawanin tsiya ne. A lissafinmu barin girman kai shine reshe na 10 na halin kirki, shine kuma reshenmu na ƙarshe. Idan baka san girman kai ba, shine ka ɗaga kanka saman 'yan uwanka, ka nuna musu girman kai, ka riƙa hangen matsayinka ya fi na almajirai, ka riƙa ganin kanka kamar kai ka kai kan naka ga matuƙar daraja. In kana magana da 'yan uwanka ka riƙa jin kai wani abu ne, ka ruɗu da halinka. Girman kai yana cikin miyagun halayen da ake gudu ga yaro kai har babba. Girman kai yana jawo maka ƙiyayya ga mutane, ya hana ka sabawa da su, ya hana ka san su, ya hana ka girmama su. Girman kai yana sa mutane su ƙi ka, su riƙa haɗa baki da su cuce ka, su ƙasƙanta ka, su wulaƙanta ka, su banzata ka, su hana maka dukkan alheri da daraja da ɗaukaka. Abin mamaki ƙwarai shine mutum ya shahara ga girman kai. Inda ya lura sai ya gane shi kansa ai ƙarshensa ya zama mushe mai ƙazanta. Ba shakka yana da mamaki ka ga mutum na yanga da kyan kamanninsa, alhali ko nan gaba kaɗan bayan kyan kamannin halittarsa za ta zama mushe ne mai ƙazanta. Kada ka yarda kai girman kai saboda ganin ɗaukakar darajarka da zarcewa al'amarinka da yawan masu yabanka da masu yi maka daɗin baki. Akwai abin da ya fi mamaki kamar mutum ya ruɗu da yawan masu yabansa. Mutum ya zo gare ka ya riƙa yabanka da waɗansu maganganu ba tare da sani ba, alhali ko kai ka fi shi sanin abin da kake ciki, saboda shi shakka yake yi. In kana so ka zama mai albarka, sai ka saba kanka da siffofi na yabo da ayyuka masu kyau ba tare da kula da yabo ko zagi ba. Idan ka yi haka sai ka samu ɗaukaka. Wannan kuma ya nuna matuƙar kulawarka. Kiyaye lafiyar jikinka shine abin da ya fi zama tilas ka kula da shi, domin an rasa lafiyar jiki to tsarin rayuwarka ya lalace kenan. Ba za ka ji daɗin abinci ba, ko abin sha, ko yin bacci, ko hutawa. Jiki yana da haƙoƙi a kanka, tilas kai masa su. Misalin haƙoƙin da suka wajaba gare ka saboda jiki su ne: ka dimanci tsaftace shi daga dauɗa da ƙazanta. Haka kuma ka tsaftace jikinka da abin shanka da gidanka da tufafinka. Kuma ka dimanci motsa jiki idan za ka yi wasa ko za ka zauna.
Yana daga kiyaye lafiyar jiki ka nemi wuri mai tsafta. Wurare masu ƙazanta za su sa wa jikinka da tufafinka dauɗa. Wato jiki ya shiga cikin haɗarin rashin lafiya kenan da ciwo iri-iri. Ciwo abu ne wanda ya wajaba ɗan adam ya nemi tsari da gare shi. Idan mutane suka ji an ce in sun yi cuɗanya da kai za su ɗauki cutarka, sai su ƙi zama kusa da kai, su kuma bar cuɗanya da kai. Ta haka sai ka zama nesa da su, ba ka da abokin hira banda zafin ciwo da kake fama da shi, ba ka da mai ɗebe maka kewa banda wahalar magani. Babbar masifa kuma tana ga shiga ƙura da ƙazanta da dauɗa da annakiya cikin idonka. Gashin gira zai faɗi, fatin ido su yi ja, tana yiwa ka makance ka kasa ganin komai. Ka yi ƙoƙari da gaske cikin tsaftace jikinka da fuskarka da hannayenka da idonka daga kwantsa, kuma kada ka mutsike da hannunka. Ka riƙa ƙoƙarin saurin kore ƙuda idan ya zo fuskarka ko idonka. Abinci kuma aikinsa shine gina jiki, ya mayar masa da abin da ya ƙare saboda motsa shi, yana kuma gusar da raɗaɗin yunwa, saboda haka sai jiki ya samu ƙarfin aiki. Tunda yake abin da ake nufi da shi kenan, bai yi daidai ba a ga mai hankali yana neman kowane irin abinci, ko ya mugun ci don jin daɗin abincin da sha'awarsa. Abin da ya fi sai ya ci daidai iyakar abin da zai ƙosar da hanjinsa, ya kore masa yunwa. Idan ba haka ba, ya zama mai zari kenan, mara ƙoshi, makwaɗaici, har cuta ta ci ƙarfinsa saboda mugun ci da rashin narkewar abinci da kumburin hanji. Manzon Allah wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi ya ce a cikin hadisinsa, duk burgamin da ɗan adam zai cika ya cuce shi ba kamar ciki. ‘Yan laumomi kaɗan da za su miƙar da tsatson bayan ɗan adam sun ishe shi. Idan cin ya kama shi tilas, to ya kasa cikinsa kashi uku, ɗaya ya cika shi da abincinsa, ɗaya da abin shansa, ɗaya ya bar shi saboda numfashinsa. Ka ji zancen annabi kenan. Idan kana so ka ci abinci yadda zai dace da lafiyarka, to ka ci sau ɗaya bayan kowane awa 5 ko 6, saboda ya narke sosai. Idan abinci yana da romo mai yawa, sai ya zama abincin rana. Abincin safe ko na dare sai ya zama kaɗan. Kada ka ci abinci lokacin da kake shirin yin bacci. Kada ka ci tun na da bai narke ba. Kada ka yarda da cin abubuwa masu zaƙi fiye da kima ko abinci barkatai irin wanda kake buƙata. Kada ka fiye cin abinci mai maiƙo fiye da kima, ko wanda haƙora za su sha wahalar tauna shi fiye da kima. Ya kamata ka tsara lokacin cin abincinka. Ka kiyaye irin abin da za ka ci idan kana ciwo. Ka riƙa sauya abin a jere. Ka yi ƙoƙari koyaushe abincinka ya dahu sosai ko da ya zama kaɗan. Ya ‘ya'yana, kada ku ga kamar yin zurfi a cikin wannan bayani na kiyaye lafiya ba wajibi ba ne ga wannan littafi na tarbiyya. Ku sani wajibi ne. Yadda kiyaye karatu yake wajibi ga ɗan da kake so ya samu albarka, haka kiyaye lafiyar jiki take wajibi a gare shi. Domin ku sai da lafiya ake iya kiyaye karatu, sai da lafiya ake iya taimakon jama'a, sai da lafiya ake iya taimakon ƙasa, sai da lafiya ake iya aikata ayyuka da dama na addini. Saboda haka ashe lafiya ita ce sarauniyar zaman duniya. Alamomin shiga cuta suna da yawa. Misali, idan ka ji tsigar jikinka na tashi, to alama ce ta wata cuta na zuwa. Idan ka ji kasala na yawan kama ka ba gaira ba dalili, alama ce ta wata cuta na zuwa. Saboda haka kowace alama ka ji, in maza ka sanar dan a taimake ka da magani. Irin maganin da za a baka kuwa, dan Allah ka daure ka sha shi, dan ka samu koma kan lafiyarka nan da nan. Idan ba haka ba, sai tsananin cutar ci ƙarfinka, ka daɗe kana jiya, ƙila ma a kasa samun maganinta. Kada ka yarda ka shiga cikin yaran da suka fi son hutu. Yi ƙoƙari ka zama kana cikin yaran da ke bin umarnin iyayensu da malamansu. Ka riƙa tuna lalle zukatan iyayenka na ƙonuwa saboda tashin hankali da baƙin ciki a lokacin da suka ga baka da lafiya. Saboda haka sai kai kwaɗayin kiyaye lafiyarka. Ka nisanci abin da zai ja iyayenka wannan baƙin ciki, domin ku rashin lafiyarka ita ke ja musu waɗannan abubuwa. Za mu tsallaka cin abinci. Shi cin abinci yana da ƙa'idojinsa. Mai hankali duk zai kiyaye su, ya aiki da su. Ga 'yan kaɗan daga cikinsu. Ka wanke hannunka kafin ka ci abinci. Ka faɗi sunan Allah mai girma, bismillah, tun a ɗaukar farko. Ka ci da hannun dama ba da na hagu ba. Ka riƙa rufe bakinka in kana tauna, wato ka haɗa leɓen sama da na ƙasa. Kar kai ta waiwaye dama da hagun kana cin abinci.
In za ka ci abinci, kada ka zauna a mazaunin da ya fi na shugaban ka tudu, ka zama kai ne shugaban. Kada ka hura abinci wai don ya huce kafin ka sa a baki. Kada ka ci abinci tun yana da zafi ƙwarai. Kada ka riƙa leƙen yadda abokin cin abincinka ke kai loma baki. Kada ka ci abinci a gurguje, hannu baka hannu ƙwarya. Kada ka ɓata tufafinka da abinci ko da miya in kana ci. Kada ka yi magana lokacin da bakinka yake cike da loma abinci. Kada ka ƙetare gabanka ka je ka yanki loma daga gaban wani. Kada ka yanki lomar da tafi ƙarfin bakinka. Kada ka haɗiye abinci sai bayan ka tauna shi sosai. Idan tari ya kama ka ko kana jin atishawa, sai ka nisanci kwanon abincin. In ka gama, sai ka koma kan abincin. In ka gama cin abincin, ka wanke hannayenka, ka yi godiya ga Allah saboda ni'imominsa manya masu yawa da ya baka. Tufafi da ado. Abin da ake nufi da tufafi shine rufe jiki da tsare shi daga shigar sanyi ko kuma zafi ko dukkan abubuwan da ke samuwa game da iska. Tunda yake abin da ake nufi da tufafi kenan, to lalle ka kula da tsaftace su da kiyaye su daga dauɗa da ƙazanta da ƙura. Kada ka ce kana neman masu kyau ƙwarai, masu tsananin haske da tsada. Abin adon mutum shine iliminsa, ladabinsa, saninsa, kyan halinsa da cikakken renonsa. Kyan tufafi ba da shi ake ado ba. Idan mutuncin mutum bai dauɗa ba kuma bai sabo da mugun hali ba, to duk mayafin da ya yafa komai dauɗa sashe mai kyau ne. Tsofan koban takobi ba zai cuci ruwan takobin ba. Tilas tufafi su zama matsakaitan yalwa, wadda ba za su zama da matsuwa ƙwarai ba, irin matsuwar da za ta hana jini yawo a jiki. Kuma babban ilimi ne tufafi su dace da irin lokacin da ake zafi ko sanyi, da irin ƙasar da mutum yake, da yawan shekarun mutum, da halin lafiyarsa ko ciwonsa. Ya ‘ya'yana, ku sani a wajen ado ma akwai abubuwa da dama da suka kamata mutum ya kiyaye, kamar yadda suke a wajen abinci. Misali, in za ka sa tufafi, kada su cika tsawo don kada su yi saurin tsufa. Kada kuma tufafi su cika gajarta yadda za su rasa kyau. Ka sa tufafin da za su dace da al'adar mutane irinka. Kada mutum ya sa tufafin da za su zama da shi daban a dame shi da kallo. Lokacin da za ka kwanta bacci, ka rataye tufafinka a wuri mai tsafta. A wajen abinci, kullum ka zaɓi irin wanda kake so. A wajen tufa kuwa, ka sa irin wanda mutane ke sha'awa. Banda abinci da tufafi, har wurin zama shi ma yana buƙatar kiyayewa. Ko da yake ku ‘ya'yana ba ku kai ga samun gidajen kanku ba, duk da haka sanin abin da ya kamata ga wurin zama shi ma ilimi ne mai amfani. Dalilin buƙatar tsarkin wurare shine don kiyaye jiki daga jirkita irin wanda iska ke kawowa. A baya mun nuna cewa tufafi na cikin abubuwan da lafiya take buƙata. Saboda haka tilas mu kula da tsafta, mu nisanta su daga wuri mara kyau da kuma ƙura wanda ke cike da tutu da fitsari da sauran abin da ke ɓata iska. Abubuwan da ke sa gidaje kawo lafiya su ma suna da dama. Da fari da yana da amfani a gina gidaje a wuri mai lafiya. Farkon gini ya ɗara doron ƙasa sama don kada danshi ya ɓata gidajen. A ba da ƙarfin gida wajen jihar gabas. A yi tagogi don iska ta shiga kuma haske ya shiga. A yi tagogi masu yawa da yalwa, wurin da iska za ta fito ya zama a fuskar gabas. A kula da nisanta abubuwa masu tsami ko wari daga gidaje. Wuraren zubar da shara a kula da tsaftace su kullum daga abin da yake ɓata su, ya hana su dacewa da lafiya. Motsa jiki babban jigo ne na kiwon lafiya, don yana sa ƙarfin jiki da gaɓoɓi, yana warkar da hanji, ya ƙara jiki ɗumi irin wanda aka saba samu, yana kawo ƙwaƙwalwa ƙarfin nan da ta rasa. Motsa jiki ita ce babbar hanya ta rayuwar jiki ba tare da ciwo ba. Ba domin motsa jiki ba, da mutum ya zama rarrauna, ramamme mai dakusashen hankali. Akwai hanyoyin motsa jiki iri-iri masu yawa. Ga waɗansu daga cikinsu: gudu, farauta, wasan dambe, iyo a ruwa ko tuƙin jirgin ruwa, hawa motoci, hawan doki, zuwa kilisa, yin tsalle-tsalle, wasa da ƙwallon ƙafa, wasan jifa, duk suna cikin abubuwan motsa jiki. Amma a cikinsu duka, wasa cikin ruwa ya fi zama mai amfani, domin shi banda ƙara jiki ƙarfi da nishaɗi, ba a tsoron wata cuta game da shi in dai an samu malami da ya koyar da shi, kuma ana da wurin da zai dace da koyon. Ya kamata mutum ya motsa jiki tun bai ci abinci ba, haka kuma bayan ya gama ci kaɗan ko in ya gama aiki, amma ya tsagaita wasa da aiki, saboda zura jiki cikin wasa ko aiki yana da cuta ƙwarai. Lokacin da ka gaji ƙwarai, to kada ka sha ruwan sanyi, don sau da yawa yana jawo halaka. Duk wannan tarbiyya da ake wa jiki, ƙoƙari ake yi a jawo masa lafiya.
A kore masa cuta da kasala. Ba cutar da tafi ragwanci da kasala da son jiki ga ɗan adam. Kasala tana buɗe ƙofofi da yawa na cutar lafiyar mutum. Saboda haka wajibi ne ka yi ƙoƙari iya ƙarfinka, ka jefar da lalaci da ƙosawa. Kada ka yanke ƙauna in ka tasa yin abu. Ka nemi hanyoyin sana'o'i da abubuwa masu amfani da tabbatattun ayyuka. Ka sani cewa mutum ba shi da wani abu sai abin da ya ƙoƙarin samunsa. Maɗaukakin sarki Allah ya hore mu mu bayansa da cewar in an gama sallah mu watsa cikin ƙasa, mu nemi baya bayan da ya halitta da mu. Annabin Allah kuma, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ya umarce mu da mu nemi arziki a ƙarƙashin ƙasa. Ba da buri kawai ake neman abinci ba, a'a, sai ka jefa guganka cikin guguna. Iyayenka su suka rene ka lokacin da kake yaro, saboda haka in ka girma ka rungumi sha'aninka da kanka, tilas ka ɗauki ɗawainiyar danginka da iyalinka. Ka yi ƙoƙarin yi musu abin da zai gyara halinsu, ya daɗaɗa musu zuciya, kamar aiki da ƙoƙarin neman arziki wanda yake halal. Wato sai ka zaɓi abin da 'yan uwanka suka ɗora maka, suka hanga zai amfane ka, kuma za ka ci amfaninsa, kamar sana'ar rubutu ko ɗinki ko saƙa ko ƙira ko sassaƙa ko noma ko ciniki ko shugabanci ko likita ko injiniya ko alƙali ko hakimi ko malami ko soja ko ɗan sanda da sauran hanyoyin aiki na samun amfani. Abubuwan da suke gyara halayen rayuwa sun taru cikin abubuwan nan uku: ilimi, aiki da tanadi. Shi ilimi yana gyara hankalinka, ya zama da halayenka masu kyau, ya ƙawata ɗabi'arka, ya ɗaga darajarka, tare da tanadar maka yadda za ka yi matuƙar ƙoƙarin shigar da dukkan sababin kyautata mai amfani ga aikinta, ta hanyar tsara littafi da rubuta su da karantarwa da ganarwa da ƙago abubuwa da ƙawata su. Ilimi yana nuna maka hanyar aiki, ya shimfiɗa maka hanyoyin biyan buƙata. Abu na biyu shine aiki. Wajibi ne a cikin aikinka ka nuna matuƙar ƙwazo da nagarta da tabbatar da gaskiya da kyautata aiki da kyautata ƙago abu da ƙawata aiki. Kada ka manta da albarkar taimakon juna cikin ayyuka. Amfanin haɗa kai ga ayyuka ba shi da iyaka, kuma tabbatattu ne da dalilai waɗanda ba hanya a yi musunsu. Ga wani abu da ya sa kafa shi ya zama dalili akan wannan magana. Bari mu yi ƙiyasi mu ce a cikin wata ma'aikata ta yin allurai akwai mutum 10. To a rana ɗaya suna iya ƙera allurai 48,000. In ka lissafa sai ka ga ya kama akan kowane ɗayansu ya ƙera allurai 4,800 kenan. Alhali inda kowa zai kama aikinsa shi kaɗai ne ba tare da abokin aikin nan nasa ba, ko akwai kayan aikin isassu, ba zai iya yin allurai 20 ba. Ta haka ne ƙulla tarayya ya zama daga cikin taimako ga ayyuka. Haka nan yawan jam'iyyoyin ma'aikata, kamar ɗaya ta ɗauki yin saƙa, wata ce takalma, ta uku jima fatu, ta huɗu ta gina ƙananan gidaje da sauran abubuwan da sukan yi amfani su ƙara arziki. Abu na uku da muka faɗa a baya shine tanadi. Tanadi shine wayan da kan sa ka tashi tsaye kan kulawa da abin da kake buƙata gobe. Ka hango ƙarshen al'amarinka, ka yi tsimi cikin dukiyarka na riba da ka samu daga ayyukanka, mai biyan bukatunka, mai sauwaƙe wahalce-wahalcenka, mai kusanta matuƙar bukatunka. To akwai kuma tsimi cikin dukiya. Abin da ake nufi da tsimi cikin dukiya shine rashin yawaita ɓatar da ita ko ɓata ta. Wato abin da kake samu komai ƙanƙantarsa, sai ka gutsire wani abu ka ajiye daga cikinsa. Kada ka ɓatar da fiye da abin da kake samu. In ba haka ba sai ka zama mahaukaci, wawa, mara cikakken hankali. Irin abin da zaka saya duka, to ka biya kuɗi hannu. Ka nisanci bashi, don shi masifa ce babba. Kada ka kashe kuɗi don ka dogara da wata riba da zaka samu. Wannan sai sa ka cikin bashi da talauci. Ka rubuta dukkan abin da kake samu da abin da kake ɓatarwa. Ka bi shi sau da yawa don ka gane yadda yake sosai. In kana karɓar albashi ne, to farkon kowane wata sai ka lissafa yawan abubuwan da suka ishe ka don ka san iyakar abin da za ka buƙata. Sai ka fitar da su, ragowar kuwa ka sa su cikin akwatin tari ko ka kai ajiya a banki ko gidan waya don gudun ɓarayi. To ma sauraron ma'ana za mu sa aya a cikin wannan shiri. An saurari waɗannan nasihohi daga littafin nan Hali Zanen Dutse, wallafar marigayi mai alfarma sarkin musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE. Da fata wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. Ni kuwa Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya. Mu haɗa shiri na gaba.